To masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da haɗuwa, barkanmu da kasancewa da juna, barkanmu da ɗorawa inda za mu ɗora a wannan labari na bazawarar ƙauye wanda muke ta fafatawa labarinta. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata ta tada mana kwaɗayi, sai da muka je a Gadasawa muka samo kilishi tukunna aka samu zaman lafiya na rabawa al'ummata. To Asma'u ce dai ta gida gida, Asma'un ko Universal duniya baki ɗaya ke tare da ku. Kuma a shirin da ya gabatan dai mun jikin cewa irin ya saba yi miki siyayya da bayi shi, irin wannan abin yake so a ce ta abin da kika tashi sai kin faɗa dan dai a samu wata alaƙa tsakaninki da shi. Sai in ce da ni da masu sauraro, wai daga wannan lokacin me ya ci gaba da faruwa? Gashi aure ya riga ya ƙare, dole kin ga za a haɗu da ƙalubale. Me ya ci gaba da faruwa?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To shikenan, sai na ce mai ni gaskiya sai nake ƙin faɗa mai. To sai yake jin ciwon abin. Ya ga gashi dai da waya a hannuna da waya a hannun shi, amma ban taɓa kiran shi a waya na ce wai ga wani abu da yake faruwa tsakanina a magana cikin nan. To ni kuma gaskiya ƴan uwana suna bani kulawa. Gaskiya kowanne a cikin su da ya kalle ni ma in ya ga kamar alamar dai raina haka ya ɗan ɓaci, sai kawai ya ɗan san abin da zai siyo ya faranta min rai ko ya bani haka. Sa ake ganin ma kamar ni an fi so na ne a gidan, mutane da dama sun fi so na. Mahaifina sai ake ganin kamar haka dai ya fi saboda yana ɗan kyautata min sosai. Shikenan sai bana gaya mai. To shine abin yake mai ciwo, sai zo ya samu mahaifina, wai wancan kawai ya tace tana da ciki, ta kawo min wasu takardu, ni fa ban yadda da cikin na bai. Ce kai kai wani saurara, ice duk abin da kake yi ina sane da kai, ban taba magana ba saboda kana cin darajar kai dan uwana ne, kuma ba na son in shiga tsakaninku a ga kamar na nuna na fi santa, amma duk abin da kake yi bata taba zuwa ta kawo min ƙara ba, amma kai kullum kana hanyar kai ƙara gidajen mutane.
Bai yadda ba.
Abin fa yana zuwa kunne na, kawai na yi maka shiru ne, na rabu da kai, eh, na zuba ido. To a lokacin ma akwai lokacin da aka je aka ce mai wai yi min sharri, ya ce wai ina almubazzarancin abinci. Sai kawai ganin mahaifina ne ya ƙwanƙwasa ƙofa, na ce waye? Ya ce buɗe, ni ne. Na ce a'a baba kai ne? Ya ce eh. Na ce shigo ka zauna. Ya ce ba zan zauna ba. Ya shiga ya buɗe kicin, ya ce dudduba, ya dudduba, ya ce ba rana ta yi ba? Na ce eh rana ta yi. To ina abincin da za ki ci na rana? Sai ce gaskiya ni ban fiye yin abincin rana ba. Sabida me, da yunwa kike zama? Sai na ce a'a. Sai ya ce min to ya ake yi biki dafa ba, ina yake in gan shi, azabtar da kanki kike? Na ce wallahi a'a, ka san ni yanzu da ya ce ba daɗi nake ji ba. To a lokacin ina ciki, kin ga ba gaya mai zan ba, ba komai nake ci ba, kawai dai zan dan sha yogurt ɗin nan ne ko ruwa mai sanyi ko ɗan lemo haka. Sai ya ce to shikenan, an ce min kina dafa abinci kina zubarwa. Sai ya je duba shara wai ya ga ɗanyen abincin na zuba a ciki, izo idudduba, eh bai ga komai ba. Bai shiga ɗaki ba, ya leƙa, ya buɗe labule, ya leƙa wancan ɗakin, ya leƙa wannan ɗakin, iga shi dai bai ga alama abin nan ba. Yace ina kayan abincin naku? Na ce ai na kai shi suf, yana suf a ajiye.
A suf ake ajiye kayan abinci?
Ƙasa ɓangaren da ba komai ba, saboda durowar kicin ɗin ba ta da murfi, sai nake kaiwa nan na ajiye, kuma ƙarami ne kicin ɗin. Sai ya ce to shi kenan. Sai juya ya tafiya shi. Ya ce yanzu akwai kuɗi a hannunki? Na ce babu. Sai ya ce to shi kenan, ya dan bani wani abin da ya ce gashi nan kya kashe. Sai ya tafi. To bayan ya zo sai ya ce duk fa ina sane da abin da kake shigo ne muku, saboda ita bata kawo ƙara ba. Sai shikenan sai ya ce wallahi ka kiyaye ni, in ba haka ba zan iya ɗaure ka akan maganan nan. Shikenan sai i bar magana. Sai i koma kuma. To dama ni kuma a lokacin na kawai sai na ji gaba na tsane zaman garin da nake. Sai na tafi can asalin garin nan namu da na ce miki.
Can ƙauyen kenan.
Eh, sai na je na zauna haka, na ɗan yi sati ɗaya, sati biyu haka, sai kawai dai na ji ma ai ni nan na fi samun nutsuwa. Sai ne zama na a can, tunda dama ba takura min ake ba, sai su ta cewa ma in zo in ki zaman ki, ki zaman ki, ki ɗebo kayan ki, ki zaman ki. Nace a'a. To gaskiya Yaron gidan shi ma ɗan uwan babanmu ne, shi ma ya baya kula. Dan a lokacin nan ma duk abin da kullun ya shigo ga maman su gani muna zaune, sai ya ce wance shina me damuwarki, me yake miki ciwon? Ce la ba abin da yake min ciwo. To ko za a siyo miki wani abin ki ci wanda baki iya cin abincin gida ba? Nace a'a, na ci abinci na, abincin ya nemi daɗi. Sai ce to shikenan. Kullum sai in ya shigo da wahala ya shigo gidan nan bai tambaye ni ba. Ai kwa a lokacin har ne kusan wata 3 sai na haihu. Shi ya biya ma kuɗin asibitin da komai da komai. Dan a lokacin kawai shi ma ya san rashin mutunci yake ji. Kin ga hatta ragon suna sai da ya tanada. Ita na ji ragon suna ya sai ya ba da kuɗin cefane da bayan fa na haihu.
Wa?
Shi fa wannan wa ya ce gashi nan a yanka min dan in ji sanyi a raina.
Eh.
Ai kuwa ya siyo min kaya haka na fitar suna da na jariri duk ya kawo min.
Shi na mijin
Shi ma yana nan, shi kuma kafin na haihu sai izo ya samu garin ya je irarraba lambar wayarsa. Wai duk ranar da kuka ji wance ba ta da lafiya ku gaya min. Ko asibiti kuka ji ta tafi to ku gaya min.
a garin?
Eh, a garin. Sai suka ce to shi kenan. Ai kwa dai ana tafiya da ni asibiti suka ce gani can an ɗauke ni ba na shan wahala.
Aka tafi asibiti.
Eh, an kai ni asibiti. Sai ta yi to shi kenan. Ai ko in gaya miki kafin na haihu sun kusa zuwa asibitin, suna zuwa suka ga na haihu. Mun fito daga asibitin mun taho sai ga su mun haɗu da su. Ai ko muna zuwa gida na dawo. Kawai ban san sanda na fashe da kuka ba.
Da kika gan shi?
Ai ban gan shi ba ma ni kwata-kwata, ina ƙarshen ɗaki a kwance a kan gado. Na dinga kuka sabida a rayuwata na tsani mutuwa aure.
To ke kukan me kike?
Kawai sai na ji a zuciyata yanzu da a ce ina da aure mun tafi tare da mahaifin ɗan nan.
Asibiti.
Muna tare da shi, ga yaro na ga mahaifinsa kaza da kaza. Kawai dai yanda na ga mutane suna abin nan sai na ji abin kawai ya ɓata min rai. Ne ta kuka sai babata ta can wadda ta abin nan ɗina sai take cewa me yake damun ki? Sai ta ni kawai cikina ne ke ciwo. Ta ce ayya, sai ta dandanan aka tafi aka je aka siyo min wani maganin Hausa ne dai aka bani, tunda kin ga asibitin an rubuta magani kuma an taho da su din na sha.
Kuma ke dama ba ki kawai dai kukan wancan.
Eh, shikenan a haka dai kwana ɗaya biyu sai dai kuma dai na watsar da komai. Amma a lokacin gaskiya da na haifi yaron, saboda bakin cikin abin na ji ne ma kawai da ma za a ɗau yaron a bashi abinsa mu rabu kenan in daina ganin sa. Shi kuma tun da na haihu ai ya samu wajen zuwa. Kin ga hidima wallahi mai in gaya miki gaban in shafa mai a gidan nan ai na ma manta lokacin sai dai man shafawa.
A gida? Man shafa? To me kike shafa?
Ba ma na fita ni ban damu ba.
Ko ke ma man ƙulin ne?
A'a, ai a gaba dai an shafa man ƙwallon amma ba a nan ba. Ban damu ba, ba abin da ya dame ni. Kawai ina wanka na, ina fitowa in wanka na tafiya ta in kwanciya ta, ban damu sai na shafa mai ban sa kana masu kyau ban damu ba. Shikenan sai na ga kin gabi ba sai da ici kota da mayamaye da sabulai da omo.
To.
Na ce ai na ganin kayan nan na ji wani bakin ciki, na ce wallahi kayan nan banda ina tsoron Allah kan ne almubazzaranci, wallahi sai na tarwatsar da shi a waje ko in zuba shi a ruwa ya narke in watsar. Na ce ina buƙatar abin nan, ina so na yi magiyan na haɗa shi Allah annabi ya sai mu.
A lokacin.
Eh, ya ƙi siye. Kawai sai na bakin ciki ya ishe ni. Ai ko na ce zo ka ɗau kayanka, zo ka ɗau kayanka, idan baka ɗauka ba zan ɓata maka rai. Sai ce ai baki na kawo sai sai babu su ta ce sai baban ta wannan gidan sai ta ai baki ya kawo ba ɗan shi ya kawo.
Za ki ɓata
Wani ce ya haɗa da shi da ɗan su tafi. Sai ta an ƙi ɗin sai kuma to a lokacin kawai sai ije ya ce da babanmu ai zai sa sunan mahaifina. Sai na ce to shikenan. To a lokacin ma sai na ɗan ji sanyi a raina.
Da ya miki kara.
Kawai ranar suna ai sai na ji an sa sunan mahaifinsa.
Kai?
Na ce ai tun da ka sa sunan mahaifinsa, tun da ya sa suna ba ni ba wani wai in ce wai zan ce mai, na ce wallahi ba zan faɗa ba, sunan shi zan dinga faɗe. Ai wallahi ni dai har yanzu sunan shi nake faɗa. Duk da dai ma yaron wala ban mai ba.
Ba kara.
Duk da dai ma yaron baya hannuna yana hannunsa, amma kuma duk sanda na gan shi ko dangi na tunda ba su san su ba ma su sani ba a lokacin nan, sai da suka daɗe ma suna faɗe ya fara rarrafe suka san sunan baban shi ne.
A'a, da wancan sunan ya watsu kenan wanda ya miki alƙawari.
A'a, ba a gaya ba a faɗa ba. Da suka faɗa aka ce ai yaro ga sunan shi, to ni kuma a lokacin shi kawai na gaya musu. Ban ce wai sunan baban shi ne isaka ba, tunda a lokacin ƴan uwan matar shi, ƴan uwansa duk ba su zo ba.
Tunda ai ya ce sunan mahaifinki zai sa.
Sai mahaifiyarsa kaɗai ce ta zo.
To da haka da sunan mahaifinki ake kiran yaron.
A'a, Da sunan dai mahaifinsa, ai ranar ba ran suna mun ji sunan shi ba. To ai da wannan sunan aka yi amfani.
Na gane.
Tunda ai dama ni kaɗai igaya wa sai 'yan gidan. To su kuma tunda suka ji haka kawai sai suka yi watsi da magana. Ba su ƙara abin nan ba. To shikenan dai muna ta rayuwa. Gaskiya ni dai a lokacin gaskiya ni dai ba zan ci na yi rayuwar kunci ba. Sai kawai ɗan ƙalubalen dai da baka rasa a gida ba. Tunda wannan kuma dole ne, ko ana zaune lafiya ma kana ɗan samun abubuwa. In baki ba ta sama da na gaba abin.
Eh, in ba me?
Kamar baki.
Kamar ba ni da me?
Kamar baki da matsala, kullum a nishaɗi kike.
To ya zan yi in ma ina da ita ba dole in yi nishaɗi na ba?
Wallahi kina cikin nishaɗi a koda yaushe, baki da damuwa.
Haka ya kamata kuma ku zama cikin nishaɗi.
Wallahi ya so nake in kwatanta.
Allah.
Wallahi.
Kina da
To ani shine ma dalilin da yasa na kika ja ra'ayina akan wannan gidan rediyon nake yau. Eh wallahi.
Kin ce wurin da muka fara hira da ke biki bacci ba, kina ta tunani.
Eh, nake
Shi sa ina hira da ke kina ta wani tunani.
Eh wannan ina ta wani tunani, ina abin nan abubuwa kala kala.
Kamar me kenan?
A ina ta kiyasta abubuwa da dama mana.
Sai wai gashi a nan gashi da ni ga waye ko kina ta tunani ya akai. To haka ne dama. Ba wanda ba shi da matsala a rayuwa illa dai mutum ya ɗauke ta Ba da girma ba.
Gaskiya ka.
Ni gaskiya na fi girmama nishaɗi, in ji ina nishaɗi ko raina zai ɓaci ina ƙoƙarin in bawa kaina haƙuri.
Gaskiya
Shi ne kawai kowa da ke gan shi akwai irin damuwarsa, amma dai alhamdulillah gaskiya.
Gaskiya kan.
To muna jin ki, daga nan aka ci gaba da zaman zama.
Muna zaune, to shikenan shi kuma wannan ɗan uwan na da yake kyautata mun, wallahi ni in ya shigo ma kawai ko a gaban maman shi ne fa in kyautata min zai kyautata min in wani abu ne, wallahi ni in keɓance wai da shi ma in ce za mu yi wata ba mu taɓa ba. Sai kawai wai ji ne ana cewa wai ai so na yake.
Shi ɗin?
Eh, kawai ana gaya magana ni ji ne kaina ma yana juyawa, na ce kai ji ne nake ganin shi kamar ma ya zama kamar uba a gare ni, amma a ce kaza da kaza.
Amma akwai aure tsakaninku?
Eh akwai mana, tunda ɗan wa da ɗan ƙani ne muke.
Kin ga dan an ce kaza to ai ba.
A'a ba ni gaskiya gani ki ma ba zan iya auren shi ba.
Amma dai ba hakan bane ko hakan ne?
A gaskiya ba zan iya auren shi ba.
Nufi na lokacin hakan ne ko ba haka ba?
A'a wallahi ba haka ba. Ni na ga miki fa ba mu taɓa ma keɓancewa da shi mun yi wata magana ba, ballantana har ya gaya min kalmar so da mene. To shikenan matarsa ta hura mu wata a lokacin kawai sai na ji gaba ɗaya na haƙura da zaman garin, sai na dawo cikin dangin mamanmu inda to eh kuma to shikenan sai anan ma dai akan yaron nan na dinga ɗan tsitsinta ƙalubale haka kala kala, wanda daga ƙarshe sai aka yi mai waya daga can, aka yi mai waya aka ce wai ya zo ya ɗauki yaron shi, ba iya kula zan yi da shi ba, tunda ana ganin kamar na fi son yaron ne akan komai nawa.
gari can wannan gari da
Nan ce to shi ba shi da uba kuma ni ce uwarsa ni ce ubansa, dole ni zan dinga ba shi kulawa akan abubuwa da dama.
Haka.
Idan ba shi lafiya kamar ba shi lafiya haka yana kwance, kuma shi yaro ne, wallahi yaron nan ina sa mai akwai jarumta, wai dai yana cuta kiga ya kwanta cap dija, sai dai in jiya ya kasa tashi zai kwanta. To haka dai in wai na ɗan siyo mai abu dan in kyautata mai ya kasa cin abin gida, shikenan sai a nuna min ɓacin rai. Sai kawai na ji yaron gabaki ɗayansa ina son kamar ya sami yancin kansa ne ya fita daga abin nan. Sai kawai aka yi mai waya a lokacin ma aka ce wai ya zo ya ɗauki ɗansa, ba zan iya kula da shi ba. Na ce ba zan iya kula da shi ba, na ce yaron nan da ni da yayyena ko mahaifina na je na ce mai abu yi mai zai yi. Na ce amma a ce wai ba ma iya kula da yaron nan abin nan ya min ciwo. Sai ce to shikenan ya zo ya ɗauka tun da shi ya haifa min shi. Ai ko ya zo zai ɗauki yaro, na ce wallahi ba za ka ɗauke shi ba. Na ce wannan yaron nawa ne ni kaɗai, baka isa ba halak mala har abada. Ai kwanan da iyayena suka yi temun faɗa, suka yi temun faɗa. Shikenan. To iyayena na can fa nake faɗe ba ni nan ba. Shi mahaifina ta wallahi ba zan iya raba ki da ɗanki ba. Yace ina bana jin daɗin ga an raba ɗa da mahaifi. Yace wallahi ba zan iya ba. Shikenan sai dai a haka dai ni saka dai ina ta fuskantar ƙalubale, sai kawai ran na shirya na ce to bari in je na kira wani a waya, na ce ya wani, ya ce na'am kana ina gida. Na ce don Allah zo ka ni gidan baban wani. Sai ce to zo mu tafi. Ai kuwa muka tafi, sai na ce ga kayan shi nan gashi na me ya faru, na ce na bashi eh na kai mai shi da kaina. Ai kuwa bayan na bashi shi to shikenan na gode Allah iraya menene da menene, ya shiga gida ya je ya ajiye yaro. Yana da mata a lokacin ya aure. Eh har ta haifi ma yaro.
Da a lokacin?
Eh a lokacin, tun da gaskiya bai fi 'yan watanni haka ya aure ba. Sai
ko da mai na neman wata aure?
A'a sai bayan mun rabu.
Sai ya ce min to shikenan ki je. Sai ya tafi. Kawai ina ba da yaran na muna towa, na ji gaba ɗaya ma to shikenan fa, na ji kamar an sauke wani nauyi, sai na dinga kuka. Na ce kai shikenan fa na rabu da shi. Na ce ya da zo mu koma mu ɗauko shi. Ya ce wallahi sai kin tafi biki isa ba, za ki wuce mu tafi ko sai na zane miki jikinki. Muka wuce muka tafi. Muna zuwa na dinga kuka tun da na dawo yaron na ina kwance sai in dinga firgita yaro. Gashi a kusa da ni. Na dinga razana ka dai sai da ne kusan kwana 4 ina kuka. Sai kuma dai na ce ke kawai in gaya wa Allah shine zai mun maganin abin nan, ba kuka ne ma zai mun magani ba. Na dinga addu'a shikenan kuma sai Allah ya cire mun abin a zuciyata. To wai kuma an kwana biyu haka dai sai na ce dan Allah ina son ganin shi, kamar an ɗau wata 2 ne sai ce dan Allah ina son ganin shi. To a lokacin kawai sai na ji na kasa bacci. Ba na iya bacci, ina son ganin shi. Sai na kira shi ce dan Allah ina son ganin shi. Kin tunda dama na ce miki ina da lambar shi. Sai ta yi ke biki isa ki gan shi ba.
Ya ce?
Eh.
Da ya same shi.
Biki isa ki gan shi ba. Kawai yaro hankalinsa ya kwanta da ubansa, to nan baya wani kewa uwa, yana da uwa yana da uba anan. Na ce kai, na ce wallahi baka isa ba, zan nuna maka ni na haife shi. Yace to shikenan ki nuna min. Na ce zaka nuna min, na ƙara kiran shi a waya, zaka nuna min shi ko ba zaka nuna min shi ba? Yace wallahi ba zan gan shi ba.
Yace?
Eh. Na ce to shikenan zan yi maganin abin. Ai ko ina tashi abin yi min ciwo, ina tashi kawai sai na tafi wajen Hizba. Na je ina zuwa sai na ce kun ji ni ce na san ni na ɗauki yaron na kai mai. Suka ce to me yasa kika ɗauki yaron ki kai mai ɗan da bai shekara 2 ba, kaza da kaza kaza da kaza. Ni ce kawai so nake in gan shi, ina so ne a nuna mai cewa ni na haifi yaron. Sai suka ce to shikenan. Ai ko ana kiran shi sai gashi ya zo. Yana zuwa ya dinga yi musu hayaniya fa, rashin mutunci kala kala. Eh, zai musu. Suka ce to wallahi dama abin da kake mata kenan, wallahi za mu tashi mu maka duka mu ɗaure ka.
To
sannan ya koma ya zauna. Da sun zo za su yi magana sai ya zabura, sai su ce faɗi me yake faruwa, na zo zan faɗa. Sai ya zabura ya ce zai kama masifa, zai yi abin da yake yi a can. Suka taka mai birki. Ai kuwa suka ce kuma wallahi kaga na farko in za a yi biki a kai mata yaron nan, in za a yi sallah a kai mata shi, in an yi hutu a kai mata shi, sannan kuma in ta buƙaci ganin sa, in ma ka ga baka da lokacin kai shi to kawai ni ka kawo mu. Au mu ita ka kira ta a waya, ai kana nan bata ko to yi sai bin ma baka da ita yanzu za ta baka. Sai ka kira ta ka ce ta zo ta ɗauke shi. Sai ya ce to shikenan. Ai ko dai ba a san ran shi ba. Suka abin nan suka ice in je in ɗau yaro. Na ce to shikenan. Na je ina zuwa sai na tarar da maman su bata nan. Sai wata ƴar ƙaramar yarinya aka bar su shi da ita a gida. To babu su dama tana zuwa makaranta ne haka. Sai ta tun safe tun 7 take fita sai ƙarfe 6 na dare take dawo, na magariba take dawowa.
Na'am.
Sai na ce mai, sai na ce mata wance, ta ce na'am, ina maman taku? Ta ce ba ta nan, amma ta ce in kin zo ki ɗauki yaron ga kayan shi. Sai na ce to shikenan. Sai na taho da yaron na zo da shi gida. Shikenan ina zuwa da shi gida sai aka kawo min faɗa don me yasa na karɓi yaro kaza da kaza kaza da kaza. Sai na ce to shikenan zan mai da shi, dama ɗan kwana 2 dai zai min, sai na dawo na abin nan ɗin shi. Sai suka ce min dai wallahi sai na fita na mai da shi. Sai na ce to shikenan dai wani dai ya bada haƙuri dai aka bar shi dai ɗan kwana 2. Na je zan mai da shi. Au ban mai da shi ba har lokacin da Allah ya fito min da wani wata ta haɗa ni da shi. Sai ya zo zai aka gama magana za a yi aure.
Wace ce ta haɗa ki da shi?
Wata ce haka dai ƴar uwan mu haka take. Sai ta gaskiya ni ban san shi ba.
Ke biki san shi ba kawai zuwa
Amma ni a lokacin yana zuwa, tunda a lokacin kin ga tsiran shekara 2 da barin yaro na da abin nan, ai ana ta cewa wai me yasa ba za ki aure ba kaza da kaza kaza da kaza. Ni kuma dama na jingina maganan a gefe, dan ni wallahi ko kaɗan ni ba na sama wani wai in ji sai ga namiji kaza da kaza. Ni ba na sa irin wannan abubuwan a zuciyata. In dai na san mun rabu da kai kawai ni sabgata nake harkar gabana nake yi, ban sa kwata-kwata wannan abin a raina ba. Sai aka ce, sai daga baya ma ake ban labarin to ke ai duk wanda ya taba aure dole ba a san ya zauna a gida kaza da kaza. Na ce au haka ne, shi yasa ake taimakon maganar aure. Na ce to in Allah da kwan in dai ta ce wai sai a dinga ma zargin ka wani da ko da akwai dalili, yawwa dalilin da yasa kake yin aure. Na ce to ko in dai wannan tunanin za a yi mu, ni kwa na yarda zan yi. Ai ko sai ga nan an kawo min, sai na tafi gida na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga da wanda aka haɗa ni na fasalta musu a yanda yake, suka dinga dariya. To ke ai dama halin ki yake.
Ai ni wannan mutumin ko a TV irin kalan shi ba na son gani.
Me yasa?
Yana da wannan, me ake cewa, gashin bakin nan na menene, to ni kuma ba na son abin nan.
Wa ga tarbuzu.
Ai kwa ya zo na ce kun gan shi da wannan abin da na tsana, na kwatanta, suka ce gashin baki, na ce eh, suka ce ta, suka ce ikon Allah.
Hai.
Ai ku suka ci suka kowanne, sai kuma daga baya sai suka ta ma ai mun san haka zaki kaza da kaza, ke ba zaki yadda ke a kaza. Kawai na ji abin da na rasa wanda zan gaya wa damuwa ta. Ni ta addu'a, ni ta addu'a, ina cewa Allah ya zaɓa min.
Shi yana da mata?
Yana da mata.
Mm.
To shine fa ina ta addu'a, ina ta addu'a, sai kawai dai na haƙura na karɓe shi, amma dai ba wai dan abin nan ba.
To biki ce aske ba.
Kuma shi kansa da ya fuskanci shi nake tsoro, ba na son ganin sa, kawai sai na gan shi yayi aski, sai na ji wani sanyi a raina.
Eh. Yawa.
To tun daga lokacin gaskiya bai har muka rabu da shi bai ƙara tara shi ba, ni ban ƙara ganin sa tun da ya fuskanta.
Eh.
To kawai a'a wallahi ko gaya mai ban ba, kawai dai ya gani in ya zo ne kawai sai in ji gaba ɗaya ni ban san ma me yake fuskanta a tare da ni ba, kawai sai gani ne dai mutum ya rabu da abu.
Gaya mai kika ko me? Kai.
To a lokacin sai aka ce to yanzu ke ya zaki da yaron nan, tun da har kin ce ma baban shi ba zai ɗauke shi ba, to wallahi ba mai riƙe miki shi. Sai na ce to shi kenan. Sai na ce ni ma dama ina da niyyar in mai da shi.
Mm.
Tunda ni ai na riga dai ya san in na je ɗauka ma ba za su nuna min ɓacin ransu ba, za su bar ni na ɗauke shi. To sai na je zan mai da shi, sai aka ce in kira shi, in kirawo baban shi, in kirawo babanmu. To a lokacin babanmu ba shi da lafiya.
Mm.
Sai na ce to sai na kira, sai aka ce in kira mamanmu ko ita da wani ne ta zo, sai ta zo. Shikenan. To a lokacin bayan na mai da shi haka zuwa na farko, na ɗauko na je ganinsa, lokacin da na ce miki ɗin nan na ce mai sai na karɓe shi ya ce ba zan gan shi ba, sai na gan shi ya ce ba zan gan shi ba.
Mm. Mm.
Na je unguwar. Da na je unguwar sai ta ni gani a cikin unguwar ka zo ka nuna min yaro na duk inda ka kai shi, na ji labarin an ce ka bar shi a gidan ka ɗauke shi daga gidanka.
Ta.
Wai ashe yaron nan ashe can matar baban shi ce take ta azabtar da shi.
Mm. Aiki. Mm. To an ki azabtar da ni, lokaci yayi. Masu sauraro, a tara shiri na gaba.